Sannan abin da nake ƙara maimaita muku shine lakanin da na baku. Na ƙara maimaita muku wannan lakani cewa duk abin da ya gagara maganinsa istighfari. Na daɗa jaddada muku cewa duk abin da ya gagara ya fi ƙarfin mutum maganinsa istighfari. Ka je asibiti, ka je neman maganin gargajiya, kai ta yi. To amma zo ka zauna da kai da uwar yarinyar, zo ka zauna da kai da iyayen matarka, ka zauna kai ta istighfari, ka ba su ka ce su yi ta istighfari. Ita ma idan tana cikin hayyacinta, ce da ita ta istighfari da niyyar tana kai kukanta wurin Allah, za ta samu lafiya da yardar Allah. Ana fahimta ko? Yawwa. Istighfari ba ina nufi kai ɗaya, biyu, uku, 100 ba. Na ce muku a zama ɗaya kai 1000 na gasken kenan. Ko ba astaghfirullah, astaghfirullah, a'a, astaghfirullah. Kana tunowa a cikin zuciyarka, kana tuno girman Allah, kana tuno girman laifuffukanka, kana tuno kaskancinka, kana tuno wato buwayar Allah a kanka, kana tuno cewa Allah ya isa ya iya ko menene. Kana astaghfirullah, astaghfirullah, kana tuno tsayuwa gaban Allah, kana kaskantar da kanka. Wallahi sai ka ga waraka daga Allah. Na gaya muku wannan, na maimaita muku, duk abin da ya dame ka, ka kasa gane maganinsa, maganinsa istighfari. Ko sai na ja aya? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Me ya same ku ba kwa nema a wurin Allah? Allah ne fa yake kira. Tun zamanin Annabi Nuhu haka ake yi. Kai ka bari yau ana zamanin Annabi Muhammadu ba a yi da kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Ku ta istighfari. Allah ya sa mu dace.
Duk irin waɗannan fitintinu da sauransu da al'umma take ciki, ɗaya daga cikin makamin yaƙar waɗannan fitintinu shine tuba da istighfari. Tuba da istighfari. A tasa matsalar da tuba da istighfari. Annabi ya ba da sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya. Allah, na san, na tabbatar, na san ni'imomin da ka mini Allah. Wa abu'u laka bi dhanbi, laifuffuka na, na san su Allah. Nayi, na yi, ban kyautata ba, ban kyautata ba. Faghfirli, Allah ka gafarta mini. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ba wadda zai gafarta yayi yafiya in ba kai ba Allah. Annabi ya ce wannan ita ce sayyidul istighfar, shugaban istighfari, sayyidul istighfar. Annabi ya ce idan mutum ya yi ta bayan gari ya waye, yana mai yaƙini a zuciyarsa kuma ya mutu a ranar, annabi ya ce ɗan aljanna ne. Idan yammaci ya yi, ya karanta wannan addu'ar sayyidul istighfar, ya mutu a daren, annabi ya ce ɗan aljanna ne. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Akwai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ko astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Annabi ya ce idan mutum ya karanta kafa uku da safe, ya karanta kafa uku da yamma, ko a gun yaƙi ya gudu, Allah zai yafe mishi. Kasan idan mutum aka fita yaƙi ya gudu, to duk inda ya je ya mutu, Allah ya ce ya shiga uku. Gudu a gun yaƙi daidai ne da ka ce ‘yan uwanka musulmai duka ka sallama su, addinin ma ka sallama shi. Gudu a gun yaƙi kamar ka ce ne duka ‘yan uwana musulmai na miƙa su, addinin ma na miƙa shi. Allah ya ce duk wanda ya gudu a gun yaƙi, Annabi ya ce to idan mutum ya yi wannan istighfari kafa uku da safe, kafa uku da yamma, yana cikin askarus sabahi wal masa, ko abun yaƙi ya gudu, Allah zai yafe shi. Akwai astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, akwai astaghfirullah, astaghfirullah. Duk wadda ka ɗauka a cikin kai istighfari, kayi istighfari da ya dace da sunna.
Wata baiwar Allah take zuwa masallatai ta raba zakka. To duk masallacin da ta je, masallacin ya fara cika kenan, har sai sun fidda ran ba za ta zo ba, saboda kawai zakkar da za a ba su 20,000, 30,000, a dama lokacin da hankali yake kwanci. Sannan mu sani istighfari sifa ce ta masu jin tsoron Allah. Duk mai tsoron Allah za ka same shi yana neman gafarar zunubinsa. Dan mai tsoron Allah zunubinsa ko da yadda yake, shi mai tsoron Allah ganin zunubinsa yake kamar katon dutse, shi kuma tsoron Allah ganin zunubinsa yake kamar ya tsakuwa. Shi sa Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ce walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, su masu jin tsoron Allah nan sun aikata alfasha ko kuma sun zalunci an kawo kansu, zakarullaha, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye yake gafarta zunubi in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa ci gaba abin da suka kan abin da suka aikata a baya alhali suna sani. Sune Allah ya ce ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Sune wanda Allah zai ba aljanna. To ba za ka yi ƙoƙari dan uwana ka zama daga cikin su ba? Muna gane ha? Imam al-Qurtubi ya ce a lokacin da ke zunubi, to istighfarin da ake nema da gurinka shine istighfarin da in ka yi shi kuma ba za ka ci gaba da yin wannan laifukan ba. To an fi son irin wannan istighfari. Muna gane ha? Abu na huɗu, duk wanda ya nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta masa. Da kansa ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Duk wani zunubi Allah yana gafarta. Kan wani ya ce ma kai zunubin da Allah ba zai gafarta ba, ƙarya ne. Shi sa ya ce man ya'mal su'an aw yadlim nafsa thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Duk wanda ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa sannan ya nemi gafarar Allah, to zai samu Allah mai gafara, sannan kuma Allah maɗaukin sarki mai jin kai. Sannan al-istighfaru yajlibu al-khairati wal barakati wa yadfa'u al-bala. Istighfari yana jawo alkhairi da albarka, sannan yana tunkuɗe mutum bala'i. Istighfari. Muna gane wannan? To don haka istighfari yana sa bawa ya samu rahmar Ubangiji. Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Dan me? Da ma ku nemi gafarar Allah dan ya muku rahama. In dai ka nemi Allah ya gafarta ma, Allah zai ma rahama. Sannan al-istighfaru min muf'idatil azab. Yin istighfaru yana sa dan adam a nesantar da shi daga azaba. Wama ka menene ya ce wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba alhali suna yin istighfari. Abdullahi dan Abbas yake cewa mushrikai sun kasance suna yin dawafi a ɗakin Allah, suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Fa yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad qad, wa yaquluna Allahumma labbaik la sharika laka illa sharikan huwa lak. Kaga sun zo da wata shirka nan. Ba wani abokin tarayya a gare ka sai dai abokin tarayya da yake naka ne. Tamliku huwa ma malaka, na mallakarsa da duk abin da ya mallaka. Wa yaquluna ghufranaka ghufranak, suna cewa ghufranaka ghufranaka, shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Shi sa Abdullahi dan Abbas ya ce suna da amana guda biyu, mana suna da aminci guda biyu da sun yi amfani da shi. Suna da aminci guda biyu da sun yi amfani da shi. Menene amincin nasu guda biyu? Shine in annabi yana cikin su ba za a yi musu azaba ba, in suna istighfari ba za a yi musu azaba ba. Kai istighfari yana sa mutum ya zama ya samu ƙarfi Ya samu wadata da jin daɗi. Dan ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. In kana neman arziki, sannan dukkan annabawa sun yi istighfari. Dukkan annabawa. Muna ganewa? Salaf sun yi istighfari. Istighfari nau'i nau'i ne. Mu za mu gansu a cikin sunna. Akwai sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka ila ƙarshe, zuwa ƙarshe. Wannan shine sayyidul istighfar. Muna ganewa? In mun kalli cikin sahihaini, manzo Allah ya koyawa sayyidina Abubakar wata istighfari. Shine Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ga istighfarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Duk wannan iya daga cikin istighfari da dukkan wanda ya tabbata a sunna. Muna ganewa? To idan kana istighfari iya da fa'idoji da yawa. Istighfari yana kawo ruwan sama da albarkar gona. Istighfari yana zama dalilin samun ni'ima da arziki da wadata. Istighfari yana, in kana yawan yin sa, za ga ibada tana ma sauƙi. Za ga ibada ta ma sauƙi, sannan za ga kana yawan addu'a, sannan kuma za ga an hore ma arziki. Sannan istighfari yana cire ma ƙosawa da yi wa Allah da'a. Istighfari yana sa ka samu zaƙin imani da zaƙin da'a. Istighfari yana sa Allah maɗaukin sarki ya soka. Istighfari yana ƙara mutum wato hankali da imani. Istighfari yana sa Allah ya yaye wa bawa baƙin ciki da damuwa da takura. Istighfari yana sa bawa farin ciki. Kai, idan bawa ya mutu yana istighfari, yana mutuwa mala'iku za su tare shi da bushara. Istighfari wato yana sa bawa ya zama daga cikin bayin da Allah zai yi wa rahama da sauran fa'idoji da fa'idojin da istighfari yake da shi. Sa Annabi Nuhu ya ce da mutanensa faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. To da Allah ya ce ma lakum la tarjuna lillahi waqara, malamai sun yi fassara da yawa. Sa'id ibn Jubair da Abul Aliya da Ata ibn Abi Rabah suke cewa malakum la tarjuna lillahi thawaban, me yasa ba kwa neman lada a gurin Allah, wala takhafuna lahu iqaban, sannan kuma me yasa ba kwa jin tsoron ikubar Allah? Muna na ganewa? Wata cikin malaman tafsir suka ce ma'anarsa malakum la takhafuna lillahi, tarjuna nan gurin takhafuna, me yasa ba kwa jin tsoron Allah wakaran da kuma girmama Allah din, me yasa ba kwa yi? Muna ganewa? Malamai sun faɗi ma'anoni da dama akan wannan. Sai ce wa qad khalaqakum atwara, alhali Allah din ya halice ku mataki mataki. To a nan malaman tafsiri sun yi fassara da yawa. Da ya ce wa qad khalaqakum atwara, wasu suka ce abin da ake nufi ja'ala lakum fi anfusikum ayatan tadullu ala tauhidi. Allah ai ya riga ya sanya muku a cikin ranku ayoyin da suke nuni akan tauhidin Allah. Muna gane? Amma Abdullahi dan Abbas sai fassara shi da hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wani hadisi ne na Abdullahi dan Mas'ud? Shine hadisin inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. To ne shine matakan matakan atwaran. Ma'ana da kuna gudan mani, daga gudan mani sai ku koma mai gwadin jini, daga gudan jini sai a koma gudan mai gudan tsoka, daga nan sai a sa mutum fata da kashi da waye. Ina fatan mun gane. To wannan matakai matakan a haka Allah ya halicce ku. Wasu kuma suka ce a'a, matakan shine ya fara ku daga yumbu, sannan ya zo yana halitta ku ta hanyar mai maniyi. Muna gane? Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da atwaran, ya halicce ku a ciki, ya fito da ku kuna da rauni, daga baya ya muku ƙarfi, daga kuma za ku dawo cikin rauni. Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha. Kaga Allah ya halice ku a cikin rauni, ya ba ku ƙarfi, daga baya kuma sai rauni. Wannan shine atwaran.
Duk wannan malamai sun faɗi wannan, sun ce wa qad khalaqakum atwara. Kai, wasu ma sun faɗi wata magana daban, suka ce abin da ake nufi shine Allah ya halicci waɗansu masu lafiya, wasu marasa lafiya, wasu masu ido, wasu kuma ba su da ido, wasu kuma gani mawadata, wasu ba su da wadata, wasu guragu, wasu lafiyayyu. Shine wa qad khalaqakum atwaran. Muna gane ha? To wasu ma sai suka ce kai, abin da ake nufi da atwaran din, an halicce ku da ɗabi'u daban-daban. Wani yana da haƙuri, wani bai da haƙuri, wani yana da gaskiya, wani bai da gaskiya, wani yana da fushi, wani bai da fushi. Kaga wannan matakai matakai ne, atwaran, marhala marhala, daga wannan kuje wannan, daga wannan kuje wannan. Amma waccan da ta dace da nassin aya da nassin hadisi, to fassara ayar da wannan shine yafi, dan kana da hujja daga Allah, kana da hujja daga manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To haka Allah madaukin sarki ya halice ku marhala marhala, ko dai ya zama daga maniyi zuwa gudan jini zuwa tsoka, ko ya zama daga ciki ka fito da rauni, kai ƙarfi, da ya ƙarshe kuma ka ƙara rauni, kuma ka tsufa. Duk Allah shi ya muku wannan halitta. To kaga wanda ya wannan halittar shi ne ya fi cancantar ka bi shi, shi ne ya fi cancantar ka ji tsoronsa, shi ne wanda ya fi cancantar a ka bi dokokinsa. Alal aƙalli ka gode ni'imar da ya ma, alal aƙalli kana jin tsoron azabarsa, alal aƙalli kana sa rai da rahamarsa subhanahu wa ta'ala, wanda haka ake so bawa ya zauna. Ina ganin a nan za mu takaita. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai mutum ya ta istighfari ba ji ba gani, ba wai dan yi zunubi ba, saboda babu abin da yake kawo nasara da biyan buƙata kamar istighfari. Shi yasa babu annabin da bai istighfari ba, babu shi. Duk annabawan Allah sun yi istighfari, haka duk mutanen kirki suna istighfari, saboda babu wata ibada kamar istighfari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa istighfari tana yayi kowace musifa. Qur'ani ma ya ce in tastaghfiru rabbakum, har zuwa ƙarshen aya. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu sama alaikum midrara wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza.